Hausa an haife shi cikin 1876 ne. Bai fara aiki a ko'ina ba sai a nan Najeriya cikin 1903. Ya fara aiki na mataimakin Resident. Amma muna tsammani, sai dai ba mu tabbatar ba, Sir Hans Vischer ya fara zuwa ƙasar nan ne a kan aikin mishan. Muna tsammani ya fara zuwa tare da Dr. W. R. Miller da Sarkin Hausa Reverend G. P. Bagare. Farkon samun aikinsa an ajiye shi a waɗansu wurare, har ma ya taɓa zama a Borno. Yana ma Borno ne ya yi tafiya tare da ayarin raƙuma daga Trablus zuwa Borno ta hanyar Murzuk. Har ya rubuta wani littafi a kan tafiyarsa wanda ya sa wa suna Ƙetaren Sahara. Ya yi wannan tafiya tare da wani yaronsa da ake kira Sa'id. Shi Sa'id ya daɗe yana masinja, sai kwanan nan ya mutu. Duk waɗanda suka yi makaranta a Nasarawa ta Kano sun san shi. Cikin 1908 ɗan Hausa ya zama gwamnan makaranta, har ya je ƙasar Sudan don ya koyo yadda za a shirya al'amarin ilimi a nan. Cikin 1910 ya kafa makarantar Turawa a Nasarawa ta Kano. Yara da samarin da aka buɗe makarantar da su, bayan shekara 3 sai suka fita suka je suke koyarwa a makarantu na ƙasashensu kamar su Katsina, Sokoto, Borno, Bida da Zaria. Yanzu ginin makarantar ya rushe, amma da nan yake kusa da ofishin Resident na Kano na yanzu. Amma har yanzu gidan ɗan Hausa na nan, haka ma ake kiransa har yanzu. Cikin watan Yulin 1914 ɗan Hausa ya yi ciwo ƙwarai da gaske har aka maishe shi Ingila. Dalilin komawarsa gida kenan, bai kuma sake dawowa ba. Ko da yake yana can, duk da haka yana taimakon ƙasar nan ta hanyar ilimi. Cikin 1915 ya shiga aikin soja, har ya zama laftana, aka gama shi da waɗansu masu kula da shirin zancen yaƙi. Ana nan har ya zama kyaftin, har dai ya zo ya zama manjo. Banda sauran ayyuka da yake yi, akan sa shi mai lura da jirage masu shiga da fita a bakin tekun kudu na Ingila. Domin ba a son kowa a lokacin ya shiga Ingila ba a duba shi ba. Ka san a sa'an nan ana cikin yaƙi da Jamus ne kamar da ake ciki a yanzu. Mun ji Mr. E. L. Mott, shugaban kwaleji ta Kaduna na yanzu, ya yi aiki tare da shi cikin 1916 lokacin da ya je Lifi, sa'an nan shi Mr. Mott yana soja. Ya kuwa ga irin himmarsa da idonsa. Ɗan Hausa yakan riƙa ba da labarin zamansa a ƙasar nan. Ciki yakan riƙa ba da labarin wani boyin Resident na nan ƙasar, wato boyin Mr. George Tomlinson. Lokacin da boyin za shi aikin hajji, sai da ya isa Bahar Muhit aka ce ya makara. Da zai komo gida sai ya kewayo ya biyo ta Bahar Rum, har dai ya isa birnin Southampton inda ɗan Hausa ke aiki. A nan ya zauna a tashar jirgin ruwa tare da sauran fasinja, amma da 'yan gadin suka ga irin siffarsa ba su yarda da shi ba, sai suka kai shi ga ɗan Hausa. Shi kuma da ganin mutumin nan ya san Bahaushe ne, amma bai nuna masa haka ba. Sai ya faɗa shi da tambaya da Turanci. Bahaushen nan tsoro ya kama shi, amma da ya ji ɗan Hausa ya masa Hausa, sai ya yi ta kuka don murna. Ya sa aka ba shi wurin sauka mai kyau. Ya gama shi da takarda cewa mutumin nan abokin aikinsa ne a Afirka. Ka ga dai bai taɓa ganinsa ba, amma don yana son jama'ar Afirka ya yi masa haka. Da ya ga mutumin nan duk murna ta kama shi, kamar wanda ya ga ɗan uwansa da ya ɓace tuni. Duk abin da ake yi yana koyon harshen mutanen Spain fa. Dama ya iya Jamananci da Faransanci da Italiyanci. Cikin shekarar 1917 aka kai shi ofishin wakilin Ingila a ƙasar Spain. Ya zauna a can har aka gama yaƙi. Cikin shekarar 1923 ya zama sakataren wata jam'iyya mai lura da yadda za a shirya zancen ilimi a ƙasashen da ke bin Ingila, Kafin ya huta daga wannan aikin ne ma ya samu babbar lambar girma, ya zama Knight. Yana cikin waɗanda suka kafa jam'iyya mai lura da zancen harsuna na Afirka, wato Institute of African Languages and Cultures. Shi ne kuma babban sakatarenta na farko. Ya yi yawo ko'ina a cikin ƙasar Turai don ya bayyana wa mutane amfanin wannan sabuwar jam'iyya da suka buɗa. Ya dai sa himma ƙwarai ga aikin nan, yana ma cikinta ne ya rasu. Shi ɗan Hausa mutum ne mai riƙon alƙawari. Kukunsa Malam Amadu yana nan Maƙera ta Kaduna ya makance, amma har ɗan Hausa ya rasu bai manta da shi ba. Kullum tsakaninsu sai takardu da alhairi. Ga kuma ɗan wani labari na zamansa da muka samu daga Malam Bello Kagara na makarantar Kwaleji ta Kaduna. Malam Bello Kagara yana cikin almajiran ɗan Hausa a makarantar Nasarawa ta Kano. Ga abin da ya ce. Ya ce ɗan Hausa shi ne farkon wanda ya kawo ilimin na Turawa a Najeriya ta Arewa. Shi kuma ne farkon gwamnan makarantar a wurinmu. Wannan Bature yana da dabarar zama da mutane. Ba dai wasa, ba son girman kai, hali na dattako duk yana gare shi. Hakika ɗan Hausa ya cancanci a ce masa ɗan Hausa. Domin mun ji an ce harshen da ya fi ji sun fi 10 iri daban-daban. Da shi da uwar gidansa in ka ji suna magana da Hausa, kai da kanka za ka san muna da gaskiya da muka sa masa wannan suna. Don a dabararsa, da ya yi nufin buɗe makarantu a Najeriya ta Arewa, sai ya je Sokoto a hankali ya soma daga can, ya ɗauko ta daga tushe. Bayan haka kuma ya ga ba inda ya kamata a kafa ta sai tsakiyar jama'a, wato birnin Kano. Sai ya je Nasarawa gabas da Kano ya buɗe ta. Da fari bai ɗauki kowa ba sai 'ya'yan sarakuna da hakimai da alƙalai da shehunan maluma. Akwai manyan sarakuna yanzu daga almajiransa waɗanda muka tuna kamar Sarkin Gwandu da Sarkin Zazzau da Lamiɗo da Sarkin Yawuri. Hakimai kuwa Allah ya yi yawa da su. Sunan ɗan Hausa har abada ba shi ɓata a nan ƙasar. Ba abin da nake mamaki kamar zamanmu da shi a Nasarawa. Ga almajirai cikin aji da amawali da alkyabbu, da su da malamai sun zama babba da hula, yaro da hula. Ga dawaki da zagage ƙofar makaranta, duk na almajirai ne, suna jiran a tashi su hau. Amma duk da haka ɗan Hausa ya ƙyale mu, ba ruwansa da waɗannan. Kowannenmu dai ya san ko shi wane ne. Safiya na yi sai a yi shara tun daga cikin gida har waje. Ga barorinmu na gani ba su da ikon amsar mu. Mu ratsa Kano har Dala, mu ɗauko fidda sartsa a ka, alhali kuwa ga doki da zagage da alkyabbu an riƙe a ƙofar makaranta. Kai, abubuwan mamaki na da yawa ga wanda Allah ya sa ya ga farkon al'amarin nan, ya kuma ga halin da ake ciki yanzu. A cikin 1913 da ya ga malamai sun samu, sai ya fara buɗe makaranta a manyan alƙaryu don a watsa ilimin nan. Dubi yanzu yadda abu ya tabbata. Amma kam kada ka tona wahalar Turawan nan na farko suka sha kafin hakan ta samu. Mun ji an ce a koda yaushe ɗan Hausa yana da burin ya zo Najeriya ta Arewa ya ga almajiransa, to Allah bai nufa ba.